Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, na ce da wani bayani ne. Kun ganna ba, barkanku da dare. Da fatan kuna lafiya. Ya gajiya, ya iyali, ya haƙuri da rayuwa, ya haƙurin nema, ya haƙurin zama da mutane. So barkanku da dare. Da fatan duk iyalanku suna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum dai, sunana Zainab Umar, sarauniyar yaƙi da ƙara aure, 'yar mutan Adamawa. So ina muku barka da wannan lokacin. Wasu ne suke ta raɗe raɗin wai sarauniyar yaƙi da ƙara aure na anya gurguwa ne. To yau kun ganna a tsaye na. Ba gurguwa ba ce ni, da ƙafafuna. So kamar kullum dai ba zan fasa faɗa ba, maza, dan Allah da Annabi ina roƙon ku, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka ku ƙara aure. Mata mun yawa, mun yawa, mun yawa, mata muna da yawa, kuma mazaje da yawa suna da buƙatar ƙarin auren. So ina roƙon ku da dan Allah ku yi haƙuri ku ƙara aure, kuma matan ku ma su yi haƙuri su bari a ƙara aure. A ɗan rage, a ɗan rage, mu ma mu ɗan samu mu ɗan shige daga ciki irin, eh, kun gane ai, mu shige daga cikin mu ma. So da Allah matasa a yi ƙoƙari a nemi kuɗi. Matasa ƴan uwana, ku nemi kuɗi. Dan ni ma wannan abin yana min ciwo, sai in ga taste ɗinku amma wai sai a ce wani tsoho ne ya wuf da ita. Eh? So kuke a ta ɗebe kyawawan, a ta kwashe kyawawan, sai ku a bar muku mummunayen kenan? Kun san ba zan ji daɗin haka ba. ‘Yan uwana matasa, ba zan so a gama kwashe kyawawan a bar muku mummunayen ba. So da Allah ya kamata ku yi ƙoƙari ku je ku nemi kuɗi, ku zo ku yi aure, ku samu babies ɗinku. So yana da kyau abokanai na, da Allah da Annabi matasa, har kullum tawa ba ta wuce ta matasa. Tawa ba ta wuce ta matasa. Don Allah dan Annabi a nemi sana'ar yi. Tana da kyau, ko in ce yana da kyau ashe matasa kuna da sana'ar yi, irin wasu abubuwan da yake faruwa ma at least zai ɗan ragu. Irin abubuwan da yake faruwa ɗin nan baya da kyan gani. Kawai dai babu yanda muka iya ne. Ƙaddara ce idan ta riga fata, to sai godiya. Amma batun kidnapping da ake yi da su menene, mu a Adamawa ana cewa shila, wani gari ana ce menene, 'yan shara, 'yan menene, irin abubuwa dai ka gane irin mara kyau. Mafi akasari idan aka duba, in muka duba za mu ga matasa ke da wannan alhakin yin wannan abun. Yin sara sukan ne, a'a, yin kidnapping ɗin ne da sauransu. Duk wannan abu ne mara kyau. Kuma ba za mu ce wai za mu zage ku ko me ba, kowa da irin ƙaddararsa. Amma muna fatan Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Kuma dan Allah dan Annabi matasa mu daure wa zuciyarmu. Kar mu ce muna son mu samu kuɗi amma ba ma son mu wahala, ko dan za mu samu kuɗi mu cutar da ɗan uwanmu ko ƴar uwanmu da sauransu. Ya kamata da ƙarfin da Allah Ubangiji buwaye gagar misali ya ba mu, da shi za mu fita mu yi nema sana'a, komin ƙanƙantarsa kar mu raina sa. Kuma one thing da is a rayuwa, kamar kullum ba zan fasa faɗa ba, dukkanin wanda ya taso ba a tausaya mishi ba, shi ma fa ba zai ji tausayin wani ba. Ba zai taɓa jin tausayin wani ba sai wanda Allah kawai ya nufa. Kamar mutum ne a ce ka taso a cikin wahala, kana gani almajirai, irin yadda ake yi ma almajirai, irin abun da ake ma almajirai, gaskiya abun babu daɗi. Zaka ga mutum kana da hali, don ba ɗanka ba ne. Ɗa fa yau zaka tsuguna ka haife shi, amma baka san wanne ne zai maka amfani ba. Allah kaɗai shi ya sani. Yau mamata za ta iya haihuwa na, kuma sai ka ga ta zo ta mutu, ta yi wahala da ni na taso, sai ka ga ta zo ta mutu. Ita bata more ni ba, sai wata mama ce daban kuma za ta more ni. So kada mu manta ɗa ba na mutum guda ba ne. Kuma yana iya yiwuwa ka haifi yaro baka more shi ba, kar ka ga ɗan wani kuma ka zo ka walaƙanta shi ko ka yi me. Yau idan muna tare da ku a wannan kafa ta Facebook, wato social media, ban san gobe a ina za mu haɗu ba, Allah kaɗai ya san inda zai haɗa mu. So amma me idan muka yi ƙoƙarin muka tausaya wa juna, muka tallafa wa juna, abin zai taimaka matuƙa gaya. Ko da yaushe mu kasance muna jin tausayin na ƙasa da mu. Misali, mai kuɗi idan yana da shi ya taimaki na ƙasa da shi, wato talaka wanda baya da shi. Idan talaka kuma ya ga ya samu on talaka level ɗin shi, ya samu yana ɗan juya 5, 10. Akwai, ba zan manta ba, ina jin an kai sati ɗaya na ga wani bidiyo, ba mutumin Najeriya ba ne, irin Turawan nan ne, ban san wani ƙasa ba ne.
So irin yana ganin wani haka yana sai da, yana irin goge, ka zo idan kun tsaya a traffic ba akwai yaran da suke zuwa su masa ruwa da wani abu su goge muku glass, a basu ₦10, ₦20. To shi ma wannan mutumin babban mutum ne haka, yana yin wannan sana'a. Da wani bature ya zo haka zai wuce, sai ya gan shi, sai ya tafi, sai je siyo mishi face mask, kusan face mask na corona. So sai je siyo mishi face mask, ya dawo da shi, ya ce mishi akan gashi ya riƙa siyarwa da sauransu. Ya kira shi ne haka, da ya bashi abin, a take a lokacin sai ya cire kuɗin shi ya saya face mask ɗin guda ɗaya. Ya ce mutumin ya je ya siyar, zai zo ya haɗa mai kuɗin shi ya bashi. The next day ya ce mutumin ya sake zuwa. Kamin ya zo, wannan mutumin ya siyar, shi baturen kenan. Da ya dawo ya haɗa mai kuɗin shi ya bashi, ya ƙara mai su face mask ɗin da yawa. So irin haka hakan yana mai yau kuma da ya dan mai face mask ɗin so biyu, the next day ya canza mai wasu kalan abubuwa da sauransu. To kamar haka ne mu ma a Najeriya, ko in ce duniya baki ɗaya, ba wai Najeriya kaɗai ba, duniya baki ɗayanta. So idan za mu kasance muna tausaya wa ɗan uwanmu, muna taimaka masa, zai taimaka sosai. Ba mu san irin nasibin da Allah ya mai ba, ba mu sani ba. Kaka ga yau kana da kuɗi, kai alhaji ne, kana irin kana waye, baka san me Allah zai yi da kai gobe ba. Amma me, a lokacin da kake da opportunity, idan ka taimaka ma wani naka, shi ma ya samu opportunity. So a lokacin baka san lokacin da zaka zo buƙata ba. Yau ka in gani ina tafiya da kafafuna da sauransu da lafiya na, gobe ban san yadda zan kasance ba. Allah kaɗai ya san yadda zan kasance. So idan kana da shi, ka taimaka ma ɗan uwanka, yana da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. Mu san wannan taimako yana da kyau, mu zama masu taimakawa junanmu a rayuwar duniya. Kar ka rena mutum, ka gan shi don da dotti ko a'a bai makaranta ba, ko da abin da Allah ya ajiye mai a ƙwaƙwalwan kansa. Kowa da nashi nasibin a rayuwa. To dan Allah dan Annabi, ina taimakon ku ma, ina roƙon ku masu hannu da shuni, ku taimaka wa matasan mun nan da kuke gani suke wani abubuwan. Wallahi azim, wani ko idan da za ka taimaka mai ba zai yi abun ba. Wani yana son, yana da zuciyar yi sana'a, amma yanda zai samu ɗan abin da zai sana'a amma kwata-kwata baya da shi, baya da shi. So dan Allah da Annabi, ina roƙon ku masu hannu da shuni, ku taimaka wa matasan mu ta yadda su ma za su taimaka wa na ƙasan da mu. Hakan zai taimaka wasu abubuwan su ragu. Kan mu ce sai shugabanninmu ne za su yi mana komai. Yau kamar kai ne a ce an baka gadin unguwarku kaɗai, unguwar kai, a ajiye a gida magidanta. Wallahi azim, za a ajiye magidanta 10 a yanzu, a jera su, a ce kamar yadda addinin mu ta Islama, kamar yadda ta ce kai ma matanka kaza, kai ma matanka kaza, shin haka kake yi? Wallahi azim, a cikin 10 ne da ƙyar idan an yi haka, an yi haka, za a samu guda wanda yake biyan buƙatun iyalansa 100% kamar yadda addinin Islama ya bayar. So irin ire-iren abubuwan nan sai mu yi ma shugabanninmu uzuri, shugabanninmu musu uzuri. Batun ka zagi mutum, ka ce a'a, wani ya ce eh yanzu ba na samun kuɗi, Buhari ne ya hana, a'a waye, ba na samun kuɗi, e Fintirin nan baya aiki, waye, duk ba shi ba ne, is wrong. Idan ka yarda da Allah da manzon Allah kuma ka amince da tauhidi, ba wanda ya isa ya baka sai Allah. Buwaye gagar misali, shi yake bayarwa kuma shi yake hana. Mutum kawai sanadi ne, mutum shi kawai sanadi ne a rayuwar duniya. So idan kaga ka samu, Allah shi ya baka. Idan kuma kaga baka samu ba, still Allah ne dai, ka gode mai da ni'imar da ya maka, ka gode mai, ka gode mai. Ina godiya da kuka ƙoƙarin kasancewa tare da ni. Ina godiya ƙwarai ƙwarai. Kamar kullum dai, sunana Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da a ƙara aure. Maza, dan Allah ku ƙara aure, dan Allah da Allah ku ƙara aure. Kar ku manta ku following ina a Instagram ina mai suna Zainab Umar Yar Adamawa, sai kuma page ina da yake Facebook, wato Zainab Umar Yar Adamawa Fans Only. Sannan ku subscribing YouTube channel ina, abokanai na, mai suna shi ma Zainab Umar Yar Adamawa. Ina godiya ƙwarai. Allah ya sa yan uwana matasa, wannan manyan mu za su taimaka muku gurin ku samu sana'a da sauransu, ku bar zaman banza, ku daina zama a ku yan menene, yan bangan siyasa. Wallahi abin na min ciwo ƙwarai ƙwarai. Bana son in ga matashi yana bangan siyasa, bana son in ga matashi yana bangan siyasa, saboda yan siyasan nan amfani suke da mu, amfani suke da mu. Suna da abin da suke son su yi achieving.
Kula ka ga ɗan siyasa, in baya da buƙata a gurinka baya zuwa gurinka. So ya kamata mu yi wannan lissafin a kwakwalwan kanmu na cewa fa sai in wani abin su ya taso tukunna za su zo. Yaransu suna can an kai su ƙasar waje su yi makaranta, mu kuma an maida mu wulaƙantattu kenan. An zo wani abu da ya danganci sara, a'a, suka da waye, sai a zo a kira ku a ce za a siya muku ƙwaya, a ɗan baku kuɗi ƙalilan, ku je kuna cutar da ƴan uwanku. Hakan bai yi ba, ba daidai ba ne. Yan uwana matasa, ku yi ƙoƙari ku samu sana'a. Duk wani wanda ya ce maka yana son ka, to ya baka sana'a in har son da gaske ke yi a cikin zuciyarsa cewa yana son ka, yana nuna maka ƙauna. Ba wai sai idan lokacin siyasansa ya taso wani a'a, in yayi aka yi rasuwa a gidanku bai zuwa sai lokacin siyasan, aka yi wa a gidanku bai zuwa. In ka kira shi a waya sai dai ya sa maka waiting ko ya sa maka number busy ko ya sa maka "call you back". Amma lokacin siyasa shi da kanka zaka ga shi da kanshi yana kiran ka. So it's wrong. Matasa, mu ma ya kamata mu ma mai makan mu faɗa. Sai mun fara ƙwato 'yancin mu da kanmu tukunna za su fahimci cewa mu ma muna da tunani. Amma idan za mu ci gaba da biye musu a irin halin da suke nuna mana na ko in kula, to haka za mu yi ta tafiya a wulaƙance. So ya kamata mu san me yake mana ciwo, kuma mu yi ƙoƙari mu daina zagin shugabanninmu. Allah da manzon shi sun hana zagin shugaba, don idan shugabanka ya lalace, to kar ka manta kai ma za ka lalace. Misali, kai talaka ne, baka da shi, wagairahun ne, baka ajiye ba, ba ajiye maka ba. Ka zo kana addu'an shugabanka Allah ya tsine mai albarka, Allah ya kwashe mai, Allah ya mai waye. Idan Allah ya karɓi wannan addu'ar ya lalace, waye da wahala? Tunda kai ne kake ƙasa da shi, wahala za ta dawo naka ne. So ya kamata matasa ƴan uwana mu yi tunani, mu yi nazari, mu daina zagin shugabanninmu, mu daina zagin shugabanninmu. Hakan ba daidai ba ne, bai kamata ba, kuma bai cancanta ba. Shugabannin iyakacinmu da su addu'a, Allah ya shirye su, ya musu jagoranci, Allah ya musu irin ya ɗaura musu tausayinmu da sauransu, kun gane ai. Amma bai kamata muna zagin su ba. Mu bar batun jam'iyya, kai ɗan ni yar PDP ce, kai ɗan APC ne, so idan gwamnatin ku na APC tana aiki, ni yar PDP in zo in yi zagi, a wannan is wrong. Idan mutum ya yi daidai ya yi ne, idan kuma bai yi ba to mu nuna cewa bai yin ba. Bai kamata kuma wanda ya yi sai mu zo mu ce bai yi ba saboda son zuciya. Hakan bai dace ba. Dan Allah dan Annabi ina ƙara roƙon ku masu hannu da shuni, ku taimaka matasan mu su samu sana'ar yi. Idan matasa suka samu sana'ar yi, wasu abubuwan da yake faruwa zai ragu, zai ragu bila adadin, zai ragu matuƙa gayan. Amma idan har matasanmu ba za su samu abin yi ba, to a gaskiya ƙasar mu ba za ta ci gaba ba, kuma matsaltsalu iri-iri ba za ta fasa zuwa ba. Allah dai ya kiyaye ya kuma tsare mu. Allah ya mana jagora a dukkanin al'amuran mu. Ina roƙonku kamar kullum da sunana Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da a ƙara aure, maza su ƙara aure. Reason ɗina na maza su ƙara aure saboda why? Matan mun yi yawa, wasu kuma suna son su ƙara auren mazajen, matansu suna hana su. So dan Allah da Annabi ku riƙa barin mazajen ku su yi aure su ƙara, mu ma mu samu mu shiga daga ciki. Kar ku manta ku following ɗina a Instagram ina mai suna Zainab Umar Yar Adamawa, sai kuma page ina da yake Facebook, Zainab Umar Yar Adamawa Fans Only. Sannan kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ina, ku yi subscribing YouTube channel ina mai suna Zainab Umar Yar Adamawa. Ina muku fatan alkhairi ko da yaushe, kuma ina ƙaunar ku, ina muku addu'a business ɗinku Allah Ubangiji, Allah Ubangiji buwaye gagar misali ya taimake ku kan sana'ar ku. Allah ya taimake ku kan sana'ar ku, Allah ya sanya muku albarka a cikin sana'ar ku. Kuma one thing da na manta, matasa, kar wani ya ɗauke ka ya baka aikin yi ko ya baka kuɗi da sauransu, ka je ka buge wa yin shashanci ko kuma ka zo kana cin amanan shi da sauransu. Don Allah don Annabi, wake ɗaya shi yake ɓata miya. Wasu suna son su taimaka wa matasanmu su ba su aikin yi, amma matsalan da yake faruwa shine idan har suka ba su abun yi ko suka ɗauko su suka kawo su cikin shopping mall ɗinsu ko guraren aikinsu da sauransu, sai ka ga wasu matasan suna Wannan ɗinsu, suna cin amanarsu da sauransu, suna munafurtansu. So dan Allah da Annabi matasa, kar ku daina wannan hali. Duk wanda ya ci amana fa, amanar Allah za ta ci sa. Amanan nan ƙwara ɗaya ce a rayuwa, ƙwaya ɗaya amana ita ce dallin dal. Kuma kada mu yadda mu zama masu cin amana. Allah da manzansa sun yi hani da mu ci amana. Idan mutum ya ɗauki amanarsa ko ta dukiyarsa ya ɗauka ya baka, kada ka yi ƙoƙarin cinsa. Idan Allah ya nufa silar arzikinka kenan, kana cikin zamanka, saboda kana zaune da shi tsakani da Allah, baka cutar da shi ba, sai ka ga wani sanadi ya zo na buɗe da Allah zai maka shi. Amma idan ka kasance kuma kana zaluntar mai gidanka da sauransu, sai ka ga kuma abun ba zai yi maka daidai ba. So dan Allah dan Annabi matasa, matasa, mu riƙe amana, mu riƙe amana. Idan mutum ya ɗauke ka ya baka aiki, kada ka ci masa amana. Dukiya, baka san lokacin da sofa ya wahala ya tara dukiyarsa ba, sannan ya ce maka zo ka zauna kana taimaka min ina biyan ka sile kwabo. Kan mu raina duk ƙanƙantar abin da za a biya ka akan zaman banza da za ka yi, ko ka zauna a layi ko a loko, ka zauna kana zagin mutane, kana waye, duk wannan ba daidai bane, is wrong. So dan Allah dan Annabi ina roƙon ku matasa ƴan uwana, mu tashi mu nemi aiki, mu tashi mu nemi sana'a, imma noma ne, imma waye da sauransu. Za ku ga abin zai taimaka sosai. Komai ƙanƙantar abu kar ka raina shi. In Allah ya ga dama, abu ne da ya fi komai sauƙi a gurin Allah. Kana raina sana'arka, sai ka ga su Dangote, su Mangal, su Rahamaniya duk sun zama yaran gidanka. Abu ne da ya fi komai sauƙi a gurin Allah. Sai dai ka ji ana a sarauniyar yaƙi da ƙara aure, ya kamata fa a ce a ɗan taro samari kamar guda kaza haka, su zo a ba su sana'a, a'a a yi musu aure, a'a an akwai wasu zawarawa masu buƙatan aure, sarauniya ya kamata ki kasa a yi musu aure. Eh, irin ire-iren hakan nan. Tunda normally akwai yanzu zawarawa da suke da buƙatar aure, kuma zawarin su in zawari maza kenan, su ma suna son aure, but babu abin da za su yi auren ko za su yi sana'a su ci gaba da kula da iyalin nasu. Irin haka, ire-iren hakan na faruwa. So da Allah da Annabi mu yi ƙoƙari matasa, mu zama masu ƙoƙarin nema, mu zama masu ƙoƙarin nema a ko da yaushe. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya albarkace ku, ya albarkaci iyalanku, Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Kuma kada mu manta mu rinƙa kula da iyayenmu, mu rinƙa kula da iyayenmu. Iyayenmu su ne sanadin komai a rayuwarmu. Kada mu ce yau mun zama wani abu mu manta da su. Yau ko yaya ne idan kana yawan samun mistake a rayuwanka, wallahi ka je ka zauna ka ba wa iyayenka haƙuri. Maybe akwai wani laifin da ka musu kai baka sani ba. So idan kana zaune da iyayenka lafiya, ba abin da ba za ka yi achieving rayuwarka ba. Kaga addu'an iyayen nan, kaga Allah ya sanya, Allah ya maka albarka nan, kaka ce wani ƙaramin kalma ne fa, babban kalma ne a rayuwar ɗa namiji, har da ƴa macen ma, amma na ɗa namiji abin ta fi wannan ɗin shi, saboda me? Aljanna kama baka samu sai sanadiyan iyayenka, sai ka kyautata musu, ka rabu da su lafiya. So ina roƙon ku da Allah matasa, mai da hankali a kula da iyaye da ƴan uwa, kuma kada a manta da zumunci. Mu riƙa zumunci, zumunci yana da kyau, mu riƙa zumunci sosai sosai. Zumunta, zumunta, me yanke zumunta? Kusan abin da aka ce ko me yanke zumunta. So kamar kullum da suna na Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da ƙara aure. Kar ku manta ku subscribing YouTube channel ina mai suna Zainab Umar Yar Adamawa. Sannan ku following ina Instagram ina mai suna Zainab Umar Yar Adamawa. Sannan ku following ɗin page ina a Facebook, wato mai suna Zainab Umar Yar Adamawa Fans Only. Kada ku manta. Matasa, Allah ya muku albarka, ko in ce Allah ya mana albarka. Kuma ina roƙon ku magidanta da kuma matasa masu zuciyar nema, ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi ku nemi halas ɗinku, komin ƙanƙantansa ku yi haƙuri da shi. Haram kuma komin yawansa, komin yawan haram kar ku neme shi. Halas ɗinku komin ƙanƙantansa ku yi alfahari da shi. Haram kuma komin yawansa kar ku ji kai da shi. Kar ku zama masu yi ma junanku fata mara kyau. Kar ku zama masu muzantawa junanku. Kada ku kasance a cikin masu sanadiyyar wulaƙantar 'yar uwansu. Bai kamata ba. Idan ka ga mutum yana abu mara kyau, ka mai magana. Idan ya ce takura ne, ba wai sai da faɗa ba. Ka ƙyale sa, ka faɗi alkhairi a kansa. Idan ba za ka kuma faɗi alkhairin ba, kawai ka ja bakinka ka yi shiru. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. Ina ƙaunar ku, ina son ku abokaina.
Kamar kullum, suna na Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da a ƙara aure. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ina mai suna Zainab Umar Adamawa, sannan ku yi following ina a Instagram ina mai suna Zainab Umar Adamawa. Kada ku manta ku yi following ɗin page ina a Facebook mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa Fans Only. Kamar kullum dai, sarauniyar yaƙi da a ƙara aure, 'yar mutan Adamawa, ina ƙaunar ku, a tashi lafiya.